To baba, kace yau mahajjata ke tafiya mana.
Yau, eh, ƙwarai kuwa.
Yau ba? Eh, yau a 8 ga wata.
Allahu akbar.
Mm. Ina ji tun dare ma.
Yanzu kusan tun dare, tun wajen 12n dare zuwa 1 na dare za a ta zuwa su a motoci ana
Eh.
Allahu akbar.
tafiya Mina. Kuma an je can akwai shemomi da aka yi da tantuna da aka yi, da kowane ƙasa akwai shemarta da za a zauna.
Saboda
Kuma babban abin da ake a Mina shine zama ne na neman kusanci ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Na fulfili, karatun Ƙur'ani, salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam, da tasbihi da tahmidi da sauran al'amura na neman kusanci da kuma neman biyan buƙata daga wajen Allah Subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallama.
mm. Kuma wajen yada zango ne kafin a je Arfa.
Su ne abin da ake kafin a tafi Arfa.
Mm.
To alhamdulillah.
Wannan shine babban zango. Daga shi kuma gobe 9 ga wata gobe zai a fita Arfa insha Allah.
Mm.
Allah Ubangiji ya karɓa addu'o'i.
Amin, amin.
Amin.
Kuma kamar yadda baba ya ce, da Allah a mahajjata, na san akwai masu bibiyan mu ta YouTube kai tsaye, ya kamata da Allah a sa ƙasar mu addu'a.
Gaskiya ne.
Najeriya tana cikin wani yanayi da ake buƙatar addu'o'i, ga
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
ibtila'i iri-iri daban-daban.
Wallahi.
An yi abin da ibtila'in nan na ruwan sama a Makwa, 'yan wasa suka taho har 22 suka mutu.
Gaskiya. Mm.
Gashi an zo an sace mutane, wasu sun je ceton su aka kashe 20.
Mm. Haka.
Ga harin bom a Maiduguri ya kashe mutum 9.
Mm.
Sannan kuma jiya kawai sai ga jirgi kwale-kwale ya kife da
A Shagari.
Da Shagari.
a Shagari, ƙaramin hukumar Shagari da ke jihar Sokoto.
Mm.
A kuma ramin haƙar ƙasa a Kubau,
Ga Akubau, jihar
Mm. Akubo.
a
Kaduna.
Mm.
Kaduna, inda ya rufta da
Kaduna. Inda ya rubta da
Yara
matasa almajirai
matasa.
almajirai haka.
masu yin bulo.
So kaga abubuwan dai gaskiyar magana mace-macen sun yawa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana zunubanmu.
Wallahi.
Amin.
Amin, amin.
Allah ya gafarta mana, Allah ya taƙaita mana haka.
Amin.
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 Abubuwan akwai tashin hankali, kuma
Gaskiya ne.
Wallahi akwai.
musamman in ka lura gaba ɗaya mutuwa ce ta ƙarfi.
Mm. Mm.
Wallahi.
Mm.
Duka ciki babu wani wanda zaka ce ai ya waye gari dama ba shi da lafiya, ana tunanin wane zai ko ba zai yiwu ba.
Ko an yi jinya ba?
Haka.
Gaskiya ne.
Allah ya gafarta musu.
Amin.
Amin, amin.
Mahajjatanmu da Allah ku tuna da ƙasanmu, kuma da
Mm.
Gaskiya ne.
Allah a rage bambaɗanci wa shugabanni, a tsaya a yi addu'a, a yi musu
Mm.
Gaskiya.
addu'a. Gaskiya suna buƙatar addu'o'i.
Gaskiya ne.
Sosai.
Saboda babu abin da ya ɗaga mun hankali, muna hira ta shirye-shiryen sallah da Dr.
Mm. Mm.
Hauwa Rabi'u ɗan Baffa.
Mm.
Sai take cewa ai in ka lura da waƙoƙi kowane zamani ana waƙa ne da ta waƙa ce da ake yi da ta yi kama da abin da ke faruwa a zamanin.
Ƙwarai kuwa.
Sai ta ban misalan waɗansu waƙoƙi da aka yi a zamanin da.
Mm.
Mawaƙan sai ga suna kira da a yi tsafta, suna kira da jarumta, suna kaza da kaza.
Mm. Haka. Mm.
Ta ce to yanzu me ake yi? Na yi tsuru-tsuru. Ta ce waƙoƙin siyasa dai an koma habaici da zambo.
Mm. Ƙwarai.
An kuma ci gaba da yi wa mutumin da shi kanshi ya yarda cewa ɓarawo ne, amma sai a riƙa cewa shi na Allah ne.
Mm. Mm.
To sannan su kuma masu waƙa,
Matasa su
Na soyayya.
matasa sun kuma iya soyayya.
kuma raja'a akan harkar soyayya.
Soyayya kuma ta waje, ta baki.
Mm. Ta baki ba.
Tunda an shiga zaman auren sai ga watanni kaɗan
Mm. Sai ya gagara. Mm.
Shi kenan.
an rabu.
Mm. Sai ya gagara.
Wallahi wani auren fa ba da ƙyar ake sati lafiya fa.
Mm. Mm.
Wallahi tallahi.
Wani ya ce wallahi da ƙyar wai saboda kar a ce ya yi gajin haƙuri ya tsaya yi sati ɗaya
Mm. Mm.
La hawla wala quwwata.
kafin ya fara ƙorafi.
Da nake bincike da zan fito da safe, sai kawai na ga wani labari da wani gaba, wani kamar zama yayi da mata masu aure. Ya tattauna da su ya ce me abin da ya fi ba su wahala, suna ta zayyanowa. In ka ji abin wallahi kare baya ci ba. Kare baya ci ba.
Subhanallah.
Laifuffuka iri-iri.
Subhanallah.
Wallahi. Saboda haka gaskiya akwai ƙalubale a kanmu
Akwai buƙatar addu'a.
To Allah ya kyauta.
da matasa a duba cewa a canza taku. A canza taku akan al'amura, mu wayar da kan al'ummarmu shine a'ala.
Gaskiya ne. Sosai.
Saboda idan mutum ya waye ya san abin da ake ciki, to zai iya ɗaukan gyara, zai kuma iya taimakawa, zai iya tallafawa gwamnati.
Sosai.
Amma yanzu gani yake kawai ya je ya kwanta ne ya jira gwamnati a yi masa gwamnati ta yi masa komai.
Ai masa. Komai. Komai.
Komai gwamnati ta yi masa. Baya tunanin cewa a yi aikin gayya, a yi ƙungiya ta unguwanni,
Subhanallah.
Ta tsaro da sauransu.
a kawo gyara da tsaro da sauransu.
Allah ya kyauta. Hajiya, ai akwai wani abu da muka yi jiya mai yiwuwa an dama ta samu ƙila ma iya amfani da shi.
Mm.
Yadda hanyoyinmu suka fara lalacewa daga ruwa na farko.
Gaskiya ne.
To baba, mu shiga cikin shirin kai tsaye na faruwa da muhimman kanin labaran da muka wayi gari da su.
Masha Allah.
Da farko dai jiya da yamma 'yan sanda da sauran hukumomin tsaro a jihar Kano sun haɗu sun fitar da sanarwar cewa a babbar sallah ma a haƙura da batun hawa. Da Allah kar wani ya hau doki ana busa algaita ana yawo a gari da niyyar ziyara ko tabbatar da al'ada.
Mm.
Kuma sun ce sun yi haka ne saboda kaucewa barazanar tsaro.
Gaskiya ne.
In baka manta ba, ƙaramar sallah duk da ba a yi hawa ba, amma a tafiyar sarki masallaci ma sai da aka rasa ran wani.
Sosai.
To sai nake ganin kamar shin akwai abin da ya cancanci a ce ana rasa rai saboda shi? Tunda wannan abin ba addini ba ne, ko da ke ba addini ba ne, al'ada ce.
Bai kamata ba. Ko Ai to ai Allah subhanahu wataala ma ya ce da ran mumini ɗaya ya salwanta gara Ka'aba ta rushe.
Ya salwanta.
Mm.
Kaga ko ai babban kololuwa kenan.
Babban ƙwarai.
Da haka babu wani abu da ya kai girman a kashe mumini ba ta hanyar an yi masa shari'a an yanke masa haddi ba.
Mm.
Da haka wannan kira da rundunar 'yan sanda ta yi ya zo a daidai. Kuma mu a mahasa dama ko a ƙaramar sallah mu muka fara kiraye-kirayen cewa kar a yi hawan sallah.
A haƙura.
Gaskiya ne.
Saboda mun hango abubuwa da dama. Kai a kyautuwa ma yanzu Kano har sai an kammala wannan dambarwar masarauta sannan za a yadda a wani abu da ya shafi al'adu na sallah ko na wasu tarurruka da za a hau doki da sunan masarauta.
Gaskiya ne. Al'adu. Gaskiya ne.
Saboda idan ma kamar yanzu a ƙaramar sallah, a shi sarki na 15 Aminu Ado Bayero da ya ce zai hawa, amma daga baya ya ce saboda shawarwari na attajirai da malamai da manyan masu yawa suka bashi, ya ga kuma bai kamata a dalilin hawansa a zub da jini ba, sai ya janye.
Da suka bashi. Ya janye.
To amma duk da ya janye din, shi kuma mai martaba sarki na 16 ya tafi masallaci idi kamar yadda ka faɗa. Yana dawowa aka kai tawagar hari a daidai kasuwar Rimi wajen asibitin Murtala, aka kashe ɗaya daga cikin hadimansa, dogaransa, wanda har ya jawo aka gayyace shi zuwa rundunar 'yan sanda ta ƙasa.
Mm. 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 Mm.
Daga baya kuma aka ga saboda matsayinsa da matsayin Kano aka ga bai dace ba, aka turo a zo a masa tambayoyi.
A zo a tattauna da shi.
To duk waɗannan abubuwan ma bai kamata a ce sun faru ba ga
Tambayoyi.
Mm.
baki ɗayansu. Da haka wannan kira da rundunar 'yan sanda ta yi yayi daidai, kuma muna fata shi mai martaba sarki zai kalli Kano, zai kalli al'ummar Kano, zai kalli kuma shi alhamdulillah Allah ya sa mai ilimin addini ne, wanda kuma mai ilimin zamani, wanda ya san duniya, ya san tarihin duniya da yadda suka kafu da ƙasashe suka ci gaba.
Gaskiya yayi daidai. Haka.
Da haka ci gaba ba zai yiwu da tashin hankali ba.
Mm.
Kano za ta bunƙasa ne kawai, kuma ta bunƙasa ne tsawon shekaru saboda zaman lafiyarta da karɓar jama'a ko daga ina suke a duniya, kuma a zauna da su lafiya, da ba da dama ga kowa da ya zo, muddin ba zai taka doka ba, ba zai wato kalubalanci al'adu da ɗabi'un mutanen Kano ba, to zai zama da abin da zai zama a Kano.
Gaskiya ne. Tada
Misalai da yawa sun faru a Kano.
Gaskiya ne. To mu dai dama fatan mu kenan a ga cewa an dakatar da hawa har sai an samu zaman lafiya a Kano.
A Kano.
An samu kan masarauta ya ɗinke ya haɗe.
Yawwa, yawwa.
Saboda matasan nan da suke tada tarzoma, suke tada zaune tsaye idan aka yi hawan nan, su za su fi jin daɗi idan aka ce kome cikin lumana za a yi shi.
Sosai.
Saboda sun fi kowa hawan nan, sun fi kowa marmarin, sun fi morewa.
Sun fi morewa.
Ka gani? Wanda babba shi koma gefe yake ya tsaya a bakin watakila yawanci ma a ƙofar gida, wanda ya samu fitowa yana daga ƙofar gidansa yake kallon hawan nan in za a wuce.
Wanda ma ya samu fitowa kenan. Eh. Sosai.
To ka gani matasan nan su suka fi morewa, saboda haka su ake a sama wa zaman lafiyar nan don su gudanar da
Walwalarsu da
walwalarsu cikin kwanciyar hankali da
Mm.
lumana.
lumana.
Ya ja kin ga masu hankali cikin matasan ma kenan.
Saboda
Wasu kuma ai so suke a yi ma a tashin hankalin su samu su ƙwace mutane wayoyi.
eh, wa'annan kuma dama hukuma za ta haɗu da su.
Ta dama.
Mm.
Tun da dai ba a yarda a hawa ba, to kuma ma ga me za ka yi amfani da shi ka fake ka
Saboda ana nan an ci ɗamara.
Mm.
ce za ka tada hankalin jama'a.
Allah ya kyauta.
Gaskiya ne.
Amin.
To mu je ga labari na biyu inda ko da ke mun ɗan shafe shi, hatsarin kwale-kwale inda ya ajalin mutum bakwai a jihar Sokoto. Waɗansu bayan Allah suka taso daga ƙauyen gidan Hussaini zuwa Gwargawu na ƙaramar hukumar Shagari a jihar Sokoto. Kafin mu faro shirin nan baba, akwai sharhi da muka ɗan yi inda kake bayyana cewa kusan duk shekara sai an samu wannan hatsari a Sokoto, wani ɓangare na jihar Kano, jihar Benue, jihar Adamawa, jihar Niger,
Niger.
Da Niger.
Kaduna.
Kaduna, jihar Kaduna.
Da Kaduna kam.
To amma wannan abubuwan kamar daga jihar Kebbi, kuma kaga zan iya cewa duk wuraren da ake samu ɗin nan wurare ne da dama akwai ruwa.
Kebbi. Kebbi ma ana samu. Sosai.
To har yanzu ana irin al'adar nan ne da a ce duk shekara sai ya ci mutum, ko kuma sakaci ne?
Ai in ka kula dama can yadda da ko kuma ɗan farewa da wannan al'adar Shi yasa mutane ba sa duba sauran bangarori na me yasa abin ke faruwa.
Ɓangarori na eh ƙwarai kuwa.
Tunda in mutum ya yarda kawai ruwan gari kaza duk shekara sai ya ci mutum kaza, to kaga ba za ma ka taɓa ɗauka wani mataki na hana faruwa hakan ba.
Sai ya ci mutum. To kaga ba za a ɗau mataki ba.
Kaga ko da matakin addu'a ka ɗauka, ai kai wani yunkuri. To amma tunda ka yarda sai ya ci ɗin, to ko addu'a ma wataƙila mutum ba zai ba na cewa kar Allah ya kawo wannan al'amarin. To kuma ga sauran ɗabi'unmu na rashin bin doka da oda.
Kwale-kwalen nan sababbi ne, ana sabunta su, ana gyara su, in ana musu gyara wane irin gyara ake yi?
Yawwa. Yawwa.
Ka gani? Na zamani ne koko tun na tale-tale, tun na kaka da kakanni su ne dai ake amfani da su a cikin kogunan nan.
Sannan idan ake amfani da su. Sannan idan wanda zai ɗau mutum 20 ne, mutum nawa ne ke shiga cikinsa? Za ka iya tarar da kwale-kwalen nan fa da awaki, da babura, da akwatuna, da kayan kasuwa da aka ɗebo, da mai, da a cikin kwale-kwalen nan.
Haka.
Wanda ko dami uku ka zuba, watakila ya fi nauyin mutane 10 da za su shiga cikin wannan kwale-kwale.
10. Ƙwarai kuwa. Kuma gwamnatoci, hukuma kuma me hukuma ke yi wajen ganin cewa an gina gada akan wa'annan, an sauwaƙa wa wa'anda suke amfani da wannan ruwan wajen tsallakawa, tunda yawancinsu ai tsallakawa suke su tafi
Baba na ta
Safara ce, ko a je kasuwa, ko a tafi biki, ko a tafi ziyara.
su fita, to da safara, ko a je kasuwa, ko a tafi biki. To me ake yi na
Ko a tafi gona.
Ko a tafi gona.
ganin cewa an sauwaƙa musu, an zamanantar da harkar sadarwa a wa'annan ƙauyuka?
Hajiya, ba alfahari ba. Kisan ni ba kware ne.
To.
Amma da Allah kwarawa da suke ji na ka a ce a gwada. Ni ba kwaran na birni ne ban.
Ai ko sai an gwada yau.
A kar a gwada, kar a gwada.
Dama dai an ce ruwa yi ruwa sai kwara asali ko?
Sai kwara.
To za mu gwada mu gani.
Yawwa. A kar a gwada. Na taɓa zuwa gida.
Yau za a gwada tun da dai ka furta.
Ni kin san ban cewa ƙauye.
To.
To.
Gida.
Na taɓa zuwa gida.
Ka je karkara.
Eh. To sai za a tafi gona, sai aka ce to in aka bi ta nan a hau mashin a rage tafiyar, in aka je can sai a sa mashin a cikin kwale-kwale.
Sai a kwale-kwale.
Yawwa.
Ina murna. Da na je kwale-kwale bai zo ba, sai na ga dawa, buhunan dawa sun fi ni tsayi da aka jera su sun fi ni tsayi. Na miƙe.
Yawwa.
To.
Ga 'yan Fulani da kayayyakinsu, kin san iyaye na Fulani.
Kuma duk a kwale-kwalen za a tafi fa.
Ai ni ban sani
Za a ciki.
To,
Shi bai sani ba a lokacin.
ba, ai na ɗauka wata ƙaramar kasuwa ce ko
shi bai sani.
Shi ya ɗauka cin kasuwa kawai ake a wurin.
menene. Eh, can sai ga kwale-kwale.
To.
A cikin kwale-kwalen baya ga mai juya wannan abun,
Mai tuƙawa.
Mai paddling.
akwai kuma wani yaro da wata ƙwarya a hannunsa ko wata roba ce.
Yana
Yana kwarfa ruwa.
Daga can na hango shi sai ga yana fito da wani abu daga cikin kwale-kwale.
kwarfa ruwan. Kwarfa ruwa yake.
Ashe ruwa yake kwarfewa, wai
Yawwa.
Eh.
kwale-kwalen ne a huje.
Yi ma.
Ruwa yake taruwa, wai wannan kwashewan da yake yi kan ruwan ya taru ya zauna ya nauyi
A ƙasa.
Ya nutse.
ya yi ƙasa ta gefe guda. Da aka zo na ga ana lodi, an tunda na ga an fara lodi a zuciyata na ce wannan gonar ba da ni za a je ba. Amma ban faɗa da wuri ba.
Yawwa.
Sai da aka zo aka ce to kai wani kawo mashin, tawo da mashin a sa he ka hau. Na ce hau ina?
A ina?
Na ce a ina rako ku. Aka ce a'a za fa a gasa ma zabuwa an je gona. Na ce wallahi na yafe.
Yawwa. A kwaɗaita.
Wallahi na yafe. To tsakani da Allah hajiya ba wai maza dai sun karaya ba.
Ina?
Amma dai maza sun ja da baya domin su gyara, su ƙara
Yawwa, kuma sun
Su gyara al'amura.
shiri.
yi amfani da hankali da ƙwaƙwalwa.
A'a, saboda abin da ke faruwa, ai na taɓa shiga ruwa a ƙarshe ke gani akan bishiyar ƙaya.
To.
To gaskiya ya kamata baba a ce in na dubi kamar inda ake cewa creek, ban san yadda ake faɗarsa da Hausan mu sosai ba.
To.
A Bayelsa. Wurin ka san akwai sarƙaƙiya.
Kaman fadama.
Fadama, fadama, fadama ne wurin gaba ɗaya.
Fadama, eh.
To akwai kuma ruwa ta wani gefen. Su can kin san hajiya tuni flying boat suke da shi.
Yi ma. Shi ne ai na ce mai inji, mai gudu.
Ƙaramin jirgin ruwan nan mai inji, mai mugun gudu. Wannan kai in ka ma tsaya kana wani fiki-fiki ana wurga kanka an kara an kai ka inda zaka.
Gaskiya.
To amma wannan ƙirƙiri kana ganin mutum shi kanshi ma Allah da ya kiyaye bai ci ya ƙoshi ba, shi wai shine mai tuƙawa, wai shine direban jirgin.
Mai tuƙawa.
Tsakani da Allah ba wannan ba ganganci a ciki.
Gaskiya ya kamata
Akwai ganganci.
Shi yasa fa mutane da yawa za a je lahira fa a tashe su a sahun su suka kashe kansu.
akwai ayar tambaya, gaskiya ya kamata a duba lamarin.
Akwai ganganci kuma akwai hukuma. Kullum ina faɗa.
Ko da aka yi na Bagwai, ko da aka yi na Bagwai, ai ina ji gwamnan wancan lokacin ai ya ce za a je a zamanantar da jiragen gurin.
Eh. Sosai.
Za a kawo musu na zamani. To ba mu sani ba, watakil sai mun bibiya mu gani.
Ai
Sai mun bibiya don
Eh, sai mun
kin ga hajiya kamar
mu tabbata an yi ko ba a yi ba.
bibiya mu tabbatar ko an yi wannan don
kin ga kam
Akwai 'yan siyasa ma da suke musu alƙawarin siyo
a sauƙaƙe musu. Akwai?
hajiya Mala
musu sababbin jirage.
Sababbin jirage.
Amin da baba za su je su gwada shiga su jiyo mana yayin nan jirgin yake.
Su jiyo mana. Eh, saboda a
Ne.
Ba matsala.
tsallake ruwan nan
Eh, baba za ku je
Ni ai da na je na taɓa zuwa aiki a Argungu.
a je a ga.
Eh, a'a baba, ai ba dai Bagwai ɗin.
Argungu ai bikin kamun kifi ka je?
Ba shi ba.
To me ka je?
Zuwa ne harkar noma na noman shinkafa na Muhammadu Buhari.
Na'am.
To ɗaya daga cikin gonakin da za mu je sai an haye ruwa.
Sai kun haye ruwa.
So waɗansu 'yan jarida da muka yi da su ba su shiga kwale-kwalen ba, amma ni na shiga kuma an haye da ni.
Mhm. Mm.
Da haka yanzu ma a shirye nake, Malam Awal.
Mm. Za ka je Bagwai ɗin?
Sai ka bani kambun ka ɗaya daga cikin kambunan ka na Kwarawa.
To gaskiya dai lokaci yayi da za a
Na Kwarawa?
Eh.
To shi kenan.
ce lokaci yayi da za a zamanantar da duk waɗannan
Gaskiya.
Kuma abin da nake so in sake ankarawa, hukumar NIWA, yawanci mutane ba su san da ita ba ma.
harkokin nan. Mm. Mm. Mm.
National Inland Waterways Authority tana nan shakwata ta a Lakwaja.
Inland waterways. Mm.
Musamman gwamnatin tarayya ta yi ta, kuma ta yi ta arewacin Najeriya a Lakwaja.
Mm. Mm.
Kaga kyautuwa a ce mun kyakkyawan amfani da kasancewarta a arewa, a ɗauki matakai na zamanantar da za a riƙa sufurin jiragen ruwa a arewa, amma an ƙi.
Damar. Mm. Mm. Gaskiya.
Yanzu ka ba da labarin a kudu inda ake amfani da flying
Mhm.
Mm.
boat, irin wannan jirgin ruwa mai tafiya a guje
Mm. Mm.
Ƙanana ne
ɗin nan.
Mai gudu.
mugun gudu.
Mhm.
Eh, amma mu a nan har yanzu wannan tsohon tsari ne.
Har yanzu. Mhm.
Yadda muke overload a motocinmu tun ana mota ta katako gwangwaro, har yanzu wannan tsarin muke, kuma a ruwa muka mai da wannan tsarin inda ya fi haɗari.
Haka. Mm. Gaskiya. Gaskiya.
Subhanallah. Allah ya kyauta.
Gaskiya ne. Amin.
Amin, amin.
Amin.
To mu je ga fagen siyasa, baba.
Gaskiya ne.
Jam'iyyar APC ta ce duk wani ɗan majalisanta na tarayya wanda wannan ne karan shi na farko na zuwa majalisa kar ya sa rai da cewa wai yana da automatic ticket. Irin ba wato ba za a ba shi takarar ba hamayya ba.
Kai tsaye ba sai an yi
Mm. Kai sai an
Sai a yi zaɓen fidda
zaɓen fidda gwani.
sai an yi zaɓe.
gwani. Ƙaƙa ƙaƙa.
To, ka san ai da wani labari aka yayata
Mm.
Mm.
cewa ta ma amince da duk 'yan majalisa za su samu wannan tikiti na kai tsaye.
Kamar yadda aka ce wa shugaban ƙasa a
Yau kamar yadda aka ce
Kamar da
arewa maso yammacin Najeriya.
shugaban ƙasa Tinubu cewa an ƙyale shi cewa kawai zai wuce ba tare da an samu wanda zai ja da shi a cikin jam'iyya ba.
Mm.
To shine aka yi ta yaɗa wannan labari, shine jam'iyyar ta fito ta ce a'a, ba haka ba ne.
Mm.
Kowa sai an ga ya kwanjinsa yake, wani irin aiki ya yi, yau wani irin kuma dai ka san ai kamar toshewa ma jam'iyya hanyar samun kuɗin shiga ne.
Sai an gwada ƙwanji. Mm. Mm.
In aka ce ba za a yi takara ba ko?
Mm.
Sosai kuwa, saboda
Mm.
Saboda ai 'yan takarar dole su sai fom.
ai ba za a sai da fom ba.
Su cike fom a zo a
Yauwa, ai wajen sai da fom ake tara kuɗi.
Kuma baba, ya za a yi da delegate in ba takara?
tantance su. Mm.
Eh, yauwa, ga delegates.
To, yauwa ka ga delegates.
Kuma hatta shi na
Ko da ke. Mm.
Duk da cewa
shugaban ƙasan ma,
Mm.
delegates ɗin su ai kashe musu kuɗi ake.
eh, dama.
Mm.
Eh.
To amma hatta ai shi shugaban ƙasan ma, ni a wajena jam'iyya mai mulki kamar ta kwafsa.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Ai a tsarin masu tsara mata, masu amfani da kwakwalwarsu su tsara yadda jam'iyya za ta tara kuɗi.
Mhm.
Ai da sun bar sauran 'yan takara sun fito. Tunda sun san suwa za su zaɓa.
An sai da fom.
An sai da fom sun samu kuɗi.
An tantance su
Mm.
Daga ƙarshe sai yauwa in Tinubu ne ya zama ɗan takara kaga shi kenan
sannan shi kenan.
In kuma wani ya zo ya fi shi ƙwarewa wurin jan hankali
ya wuce.
Mm.
da bayani.
Ai babban jan hankali a Najeriya a zaɓe kuɗi ne.
Kuɗi ne
Subhanallah.
Kuma tun kafin ya zama shugaban ƙasa
da kuma mulki.
Hmm.
Kuɗi da mulki. Mm.
an san yana ƙoƙari wajen wannan ɓangaren.
Mm. Kuɗi da mulki.
Bare kuma yanzu.
In kana da mulki.
Subhanallah.
Ya gani?
Mm.
Tunda duk gwamnoni za su mara maka baya
Mm.
Hmm.
kuma za su zo da kuɗi daga jihohinsu. Tunda har yanzu mu ba mu yadda yadda demokradiyyar take ta American da muka kwaikwaya, ɓangare kaɗan muka kwaikwaya. Su a can
Hmm.
Na kaɗa ƙuri'a.
ai akwai tsari ma na nawa za ka kashe ma a
Mm.
Zaɓe.
neman kujera.
Neman kuɗi.
Mm.
In ma ka zama ɗan takarar nawa za ka kashe. Akwai fa gwamna da na taɓa karantawa cewa ya bar kujerarsa.
Gaskiya. Hatta yadda aka yi ka samu kuɗin da za ka yi takara da shi ma sai ka faɗa, sai ka yi
Sai ka faɗa.
Shi yasa sau da yawa sai ka ga su kuɗinsu na takara na roƙo ne
declaring. Eh. Eh. Eh.
Yi?
jama'a su tattara.
To ai bayan ka roƙan ma sai ka gaya wa mutanen ƙasa ya ka kashe kuɗin.
Sai ka faɗi yadda ka samu. Eh. Ya ka kashe.
Ina ba ku labari, akwai gwamna na taɓa gani a Amerika ya rasa kujerarsa.
Mm. Mm.
Ka san me yayi?
Mm-mm.
Ragowar kuɗin kamfen ɗinsa ne.
Mm.
Ya ɗau matarsa ya kai ta saloon aka gyara mata kai da wannan kuɗi.
Suka je suka to.
Sannan suka je suka sha ice cream da meat pie. Shi ne dalilin barinsa kujerar gwamna.
La ilaha. Baba, ba ma dankalin turawa da ƙoda ya ci ba.
A'a, kuɗin da abokai suka tara masa
Ba ma yawon
La
ba
shaƙatawa suka tafi ba.
ilaha.
kuma kuɗin gwamnati ba ne,
Mm.
Hmm.
amma ya rasa kujerarsa.
La ilaha.
Amma mu a nan ya tsarin yake?
Ina.
Baba, wai wannan kuɗin da aka tattara lokacin nan na katin nan,
Mm.
Eh,
ka san aka ce fatara mai tada tsohon bashi.
Mhm.
yawwa.
Ka bayar ne?
Ka bayar yau wani ma
Eh?
Dan mu
tambayar da zan masa kenan. Ka bayar ne?
ba mu da rara a lokacin da za mu bayar.
Masaniya.
Ka bayar ko shauki ne jaka?
Ba ni ba shauki ba ne.
Ka bayar, ai baka ansa ba.
A'a, kin san ai akwai abin da
Ai daga duka alamu Awal ya bayar, hajiya.
Ya bayar.
kin san abin da ya wuce ya wuce.
To shi kenan.
Kuma akwai abin da ba a tonawa. Kuma musamman mu 'yan jarida, ai an ce ba mu da jam'iyya.
Ba
Kuma ba mu da ɗan takara.
Gaskiya ne. Don haka ba lalle ne ku
kowa namu ne.
Eh,
bayar ba.
Kowa namu ne.
yawwa.
Eh.
Eh.
Amma dai wancan karan akwai wani abu da aka riƙa yi kamar na zakafin da kai. Ka san zakafin da kai za a ɗiba a ce to ga na Awwal, ga na wane.
To ka karɓa kenan.
To a'a, an bayar a madadinsa.
To wannan lokacin wallahi akwai wani mutum wanda shi gani yake in ma baka samu dama ka yi ba
Yawwa.
Eh.
kamar ka ɗan yi wani zunubi zunubi.
Kamar saɓo kai.
Amma ba wannan al'ada ce fa mai kyau ya zama mutane sun tattara wa ɗan takara.
Sun tattara ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Wa al'ada a yayin shayi.
An sha yi.
Na'am.
Misalai da yawa za mu baka. Zan baka misalai guda biyu.
Mm.
Allah ya ji kan kaga Samson Sidiyana.
Mm.
Na manta Garba Sidiyana.
Mm.
Garba.
Garba Siriya da.
Eh, wanda ya shugaban karamar hukumar Takai.
Mm.
Na'am.
Wan marigayi Honorable Ali Muhammad Kachako, dan majalisar tarayya.
Mm. Mm. Mm.
To.
Sanda zai shiga takara a dan chairman, ba shi ya nema ba.
Mm.
Mutanen ƙasar Takai ne suka ga nagartarsa,
Mm.
Suka sai mishi fom.
suka ce ya zo ya yi takara. Sai ce to ai shi ba shi da kuɗi. Sai suka ce a'a, komai za a yi maka. Sai ce to ai kun yi mun komai kuma ban da kuɗin da zan kula da iyalina.
To.
Mm.
Sai aka ce to shikenan, motarsa sai ya mai da ita tasi.
Mm. Ikon Allah.
Ita yake samun kuɗin cefane da zai kai gida.
Zai kai gida.
Sannan su kuma duk komai na siyasa suka yi masa.
Aka sai fom in za a tafi yawon kamfen.
Eh, aka yi masa komai, duk kamfen su suka yi masa. Ta haka Garba Sidiya ne zama shugaban karamar hukumar Takai a wannan lokacin.
Allah ya sa dai ya bai ba su kunya ba.
Eh to ya ɗan yi abin da zai yi, bai daɗe ba daga zuwa aikin Makka ya dawo sai ya mutu.
Allahu.
Kaji yadda aka yi.
Allahu akbar.
Bai wani tsawon rai ba bare a gane ko zai yi abin kirki, amma dai alhamdulillah dai a lokacin ɗan abin da ya yi da
Bai tsawon rai ba bare.
Mm.
kuma halayyarsa ma ita ta jawo ai.
Haka.
Yau ai abin da ya sa ma yauwa yana aiki ne a CTV.
Eh, da wannan takun ma da aka matakin da aka ɗauka.
Mm.
Sai aka ce to ya bar aikin.
Mm.
To shi yasa ya mai da motarsa taxi saboda ya samu cefanai.
Allahu akbar.
Sannan Malam Ibrahim Shekarau sanda zai zama gwamna, ni ina cikin al'amarin tsamo-tsamo, ba wai gaya mun aka yi ba.
Mm. Mm.
Gaskiya ne.
Ran da aka ce masa ya kawo budget a gidan Janar Magashi, gabaki ɗaya abin da ya kawo da aka kalla dariya aka yi.
Mm. Hmm.
Na campaign.
Yawwa, ina zai samu wannan kuɗin? Su kansu kuɗin da ya nuna ɗin ba su taka kara sun karya ba. Sannan kuma inda zai samu su ma aka rasa yadda za a yi. Da haka jama'a ne aka tattaru,
Hmm.
Taru aka haɗa masa.
aka haɗa ƙarfi da ƙarfe, Malam Ibrahim Shekarau zama gwamnan Kano.
Ko motocin da ake fita kamfen da su na abokanai ne da 'yan uwa da abokanan arziki aka jera.
Duk na abokanai ne. Kuma a gidauniyar a inuwar jama'a Kano a nan ake masa duk buge-bugen takardu.
Inuwar jama'ar Kano.
Ni na sau da yawa da ni da an zauna da ni an buga takardun da malam zai sanar da abubuwa.
To. Saboda haka an yi.
Wato ma baka sani ba.
Eh.
Eh,
Akwai wani taro da aka yi na tunawa da Malam Magaji Ɗanbatta, Allah ya gafarta masa.
yawwa, eh, OFR.
Na je wannan taron.
Yawwa,
Malam Ibrahim Shekarau yake cewa lokacin da ya je neman rance, ina ganin kamar Malam Magaji ai shine shugaban
shine shugaban
Eh,
Inuwar jama'ar
inuwar Kano.
inuwar Kano, inuwar
Ƙwarai kuwa.
jihar Kano.
jama'ar Kano.
Ya je wurinsa ya ce mun zauna kuma an bani shawara tun da kai kana daga cikin iyaye, in zo in same ka kuɗin nan da ake tattarawa a ranta min. Ya ce to in baka ci ba fa?
Yawwa.
Ya ce zan san yadda za a yi mu biya.
Za a yi mu biya.
Biya ta ina.
Ya ce in ka ci fa? Ya ce wannan ma ni zan biya.
Yawwa.
Ya ce to shikenan.
To
Ya ce ka je ka rubuto. Ya je ya rubuta yadda za a yi ya ci bashin da yadda zai biya.
Eh.
Ya kawo, malam ya mai da shi da dare. Ce a daren nan sai da ya kafa uku. Yana rubutu ya dawo, ya rubuta ya dawo. Ya ce a haka dai.
To kaga ana yi abin da dama dai abin da muke
Eh.
Ana yi.
so mu fito da shi shine cewa ana yi.
Mahallin shahid ɗin kenan. Cewa mutane in sun ga nagartarka
Mutane in suka ga
Eh.
za su iya haɗuwa su
za su iya haɗawa su
Na'am.
cicciɓa ka kawo muƙami.
cicciɓa ka.
To baba za mu zauna mu gani.
Eh.
Yadda za a cicciɓa ka.
Mu ga Kano ta Tsakiya yadda abubuwa za su kasance. Eh, to a kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, Hajiya, mu dan dubi labarin nan na yadda almajirai 11 suka rasa rayuwarsu a ƙauyen Yar Doka da ke ƙaramar hukumar Kubau a jihar Kaduna. An bayyana cewa waɗannan almajirai dai sun je wurin da ake tonon ƙasa ne, irin ramin ƙasan nan ne. Kin san aka ce gina bulo, ya mutane su ɗauka bulon wannan ne.
Bulan siminti.
Ina irin la haula wala quwwata illa billah. Wai taɓo da taɓo, Hajiya. Shine irin wannan wurin ne suka je wannan ƙasar ta faɗa musu. Hajiya, kin ga ana ta magana akan almajiri, almajiri, almajirancin nan.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Yanzu Hajiya, tsakani da Allah, Irin abin yana faruwa da yaran nan. Anya iyayen nan suna ga za su fita?
Kuma har da ɗan shekara 4.
Kuma har da ɗan shekara 4.
Eh, har cikin almajirai shekara 4.
Eh. Ta dama kamar yadda muka sha faɗa,
To.
Mm.
a lokacin karatun Alƙur'ani da suna almajirci gaskiya an yi shi an ga fa'idarsa.
Mm.
Amma yanzu gaskiya a tsangayu da dama, musamman wanda dai ake tahowa da su daga wurare, to yawanci yaran in sun daɗe a makaranta shekara 2, shekara 3.
Mm. Mm.
Amma ragowar rayuwarsu, musamman a yanzu lokacin a daidaita sahu ɗin nan, shine daga wankin a daidaita sahu sai kuma su shiga ana ba su ɗanin a daidaita sahu, sai su zama masu tuƙa a daidaita sahu.
Hmm.
Ni ba wai jita-jita ba ne, a'a, a gabana yake faruwa a unguwarmu.
A gabanka. Gaskiya ne.
Hmm.
Duk sanda ka je wajen gidana ka ga duk a daidaita sahun da kake gani a bakin titi ana wanke su ko ana aje su, to duk masu amfani da su almajirai ne.
Almajiran da
Hmm.
Almajiran tsangaya ne da muke da su a kewaye da mu. Da haka
wa'anda ma suka samu wannan damar kenan.
wanda ma suka samu wannan damar kenan.
Amma mafi yawancinsu shine aikatau suke yi.
Sosai.
A gidaje, su shiga gidaje su je su yi shara, a aike su su je su yo ɗan cefane su samu abincin da za su ci.
Uwar ɗakin ka nawa ce? Dama shine kullum magana ai.
Uwa saboda uwar ɗaki har zuwa suke yi su sallama su ce da Allah ina so in samu uwar ɗaki.
Ƙwarai kuwa.
Hmm.
Sai ko ka amince ko ka ce a'a, ai akwai waɗanda kake kula da su.
Nake da su dama.
Ka gane? Yawanci aikatau suke yi.
Sosai kuwa.
Ko kuma su shiga kasuwanni su je su yi tsince-tsince abin da suka samu suka raruko, wasunsu suna sayarwa su dan samu abin da za su ɓata.
Abin kashewa.
Wasunsu suna shiga wajen kamar masu yin girki, suna zuwa su taimaka wa masu yin girki, kamar masu soya dankali, doya,
Wanke-wanke.
Hmm.
to da kaji ɗin nan, suna zuwa su taimaka su yi aikin su ma a ɗan ba su wani abu.
To ma'ana dai ga baki ɗaya in ka ɗauka ba karatun suke ba.
Gaba ɗaya lokacin ba karatun ake yi ba gaskiya.
Hmm.
Mu karatu yanzu a ta wannan sigar gaskiya ba a yin sa.
Waɗanda suka yi rashin sa'a kuma su je su faɗa hannun waɗannan 'yan
Yawwa.
Subhanallahi.
sace-sacen.
Yawwa. Da sauran abubuwa
Shikenan sun gama abin da suka gama.
Da kuma yayibe yanzu irin na bola jari ɗin nan.
marasa daɗi.
Eh, Hajiya, akwai batu da nake so za mu kira ga dattawanmu na Arewa.
Yawwa.
Mu mun yadda akwai dattawa a Arewa.
Sosai kuwa.
Akwai kamar misali a kwamitin tuntuɓa, Arewa Consultative Forum ko gidauniyar tuntuɓa ko kwamitin tuntuɓa na Arewacin Najeriya.
Arewa.
Akwai Northern Elders Forum. Da Allah su taimaka wa Farfesa Suwaiba, ƙaramin ministan ilimi.
Ƙaramin ministan ilimi.
Minista ilimi.
Ta zo nan mun yi hira da ita. Ta ce akwai tsari da suke so su fito da shi na suna so harkar karatun tsangaya ya zama akwai tsari, kamar yadda in zaka buɗe makarantar boko yanzu ai dole sai ka je local government an ga cewa kana da kaza, kana da kaza, kuma lokaci bayan lokaci za a riƙa zuwa ana dubawa.
Sai ka je ka yi rajista.
To ta ce akwai tsarin kuma sun gayyato duka ɓangarorin nan da ƙungiyoyin addini, su suka fitar da abin da ake cewa model. Wannan model ɗin shine tsarin da za a tafi a kai. To sun fito da wannan tsarin kuma sun zo suna ƙoƙarin za a ɗabbaka. To abin ba zai yiwu ba idan ba ta samu goyon bayan dattawanmu na ƙasar nan ba. Da haka da Allah
Gaskiya ne.
Musamman malaman addini.
malaman addini, 'yan jarida.
Musamman malamai.
Hajiya, kin san gaskiyar magana fa, wallahi in an je lahira fa 'yan jarida, ina ganin na kusan yarda da maganar Aminu Bello Masari. Kin san akwai lokacin da ya ce in aka shigar da shugabanni wuta, to na biyu da za su biyo baya 'yan jarida ne. Kin san dalili?
Eh, me dalili?
Shi ya san abin da ya sa. Kila akwai abin da 'yan jarida suka yi wanda ya san ba gaskiya ba ne, ko suka yi wata rufa-rufa, ko aka ba su kwa suka karɓa da sauransu.
Ai babu zancen rufa-rufa.
Eh.
Idan abu an yi shi kawai kowa zai gani ma a fili cewa an yi.
Eh.
Da aka yi a Sokoto, ai su ma Sokoto sun yi model na tsangaya.
Amma abin nake nufi? Almajiri.
Model tsangaya abin nan ɗin. Sun an haɗa almajiran nan, ga su nan an musu hostel, an musu uniform, ga su nan da kwanukansu. Za su zo su karɓi abinci, su koma su je su yi karatu na aji.
Kamar da ake a boarding school na makarantun boko.
Kamar yadda ake a boarding. Sun yi ai.
To gaskiya.
An gwaggwada an gani.
Kuma Jonathan ma ya yi.
Lokacin
Ko
To Hajiya,
Jonathan.
ta tsakuwa yanzu da muke da ita a Dawakin Kudu.
An gwaggwada ai.
Lokacin Jonathan aka yi ta.
Ka gani ko? To gaskiya Hajiya, kin ga yanzu ni ina da wani
An gwaggwada. Kawai rashin a faɗaɗa abin ne kuma ko wani ya wasu jihohin su koya a yi.
Kuma a ci gaba da shi.
Shi ne ba a faɗaɗa ba.
Hajiya, akwai wani abu da ake cewa avatar. Kin san na samu wani sabon ilimi.
To.
So wallahi duniya sai an ba hankali yanzu. Na samu wani sabon ilimi baba.
Model da avatar ɗin.
AI ne?
Ba AI ba ne.
Kowan AI ne.
Ba AI ba ne wannan, ni ne zan yi shi.
Da masha Allah.
Shi zai yi avatar.
Yanzu avatar ɗin nan zan iya kirkiran maka abin da babu shi, amma in tunanin ga halinsa, ga yadda yake, ga in yayi tunani kaza zai yi kaza, zai yi kaza. To zan iya kirkiran maka avatar na almajiri wadda idan ka bi ka ɗauki almajirin gaske ka ɗora shi akan tsarin, in ne maka ɗaya sai ka ɗauko almajirai 1000 ka ɗora su akan wannan tsarin. Wallahi tsaf Wannan samfurin za su bi.
Wannan samfur ɗin.
Ci gaban da ake so.
Duk abubuwan da ake nema a yi kenan.
abubuwan da ake nema. Kirkire-kirkire da za su kawo ci gaba.
To idan gwamnatin jihar Kano tana so ta ba mu kwangila mai musu avatar, ta ba wa muhasa kwangilar, mu za mu yi musu avatar.
a ƙasa ake nema.
Hajiya, lokaci yayi baba da za mu ji a ɗan tsahirta, duk da na san baba dai a shekaran jiya bai sami yin azumi ba, amma ban san ko yana yi ba.
Allah ya ba mu.
To wace ai tone-tone.
Muka tsahirta muka dawo sai mu dora a cikin shirin da
Kana garin tone-tone.